Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, da mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da matanmu da samarinmu da 'yan matanmu da zawarawanmu. Allah ka tusa mana tsoronka domin a mu tsira duniya da lahira. 'Yan uwa, akwai challenge, akwai matsala, wallahi akwai matsala babba. Ina ganin abin ina kau da kai, ina ganin abin ina kau da kai, wallahi akwai matsala. Yan uwa, mu daure wannan challenge, wannan matsalan. Ina ƙara jaddadawa, a dai ni ɗan ƙaramin fahimta ta da ɗan ƙaramin sani na, ni gaba ɗaya wannan matsalar kacokan na tattara ta ne ga iyaye. Allah ya sani, Allah ya sani. Shi yasa wallahi kul ahir, wallahi in baka aure ba ka tsaya kai bincike. Ku tsaya ku yi binciken da addini ya ce ku yi kafin ku yi aure. Akwai matsala wo. Mutane gaba ɗaya hankulansu, kwakwalenmu duk sun kauce ga wasu abubuwa daban wanda ba addini ba. Mun sa son zuciya, mun sa ƙarya, mun sa ƙawa. Mu dole sai mun ji daɗi a wannan duniya. Akwai matsala. Abin da ya sa kuka ji ina ta maimaita akwai matsala, ina cikin system ɗin, na san abin da ake yi. Ina magana ne akan biɗar aure, akan neman aure. Za ku yi tarayya da ni idan na faɗi wannan maganar. Sanin kowa ne, in ma baka yarda da wancan nassin ba, to yanzu ra'ayi la'ayin abin da ke faruwa na yau da kullum ya tabbatar maka da haka. Mata sun yi yawa, mata sun yi yawa, sun nunku, sun ƙara ninkuwa. Aure ya yi wahala. Ka ji mace shekarar ta 15 ta fito daga gidan miji ba ta samu komawa ba. Shekarar ta 8, 9 ba ta samu shiga gidan miji ba. 'Yan matan ga sunan, yar shekara 25, 26, 30, 35 suna nan, na rantse da Allah da yawa sun kasa samun shiga. A ita cewa iska ne, a ita cewa asiri ne, ba wani asiri. Yanayi ne ya shigo mana na ƙarshen zamani. Kuma duk da wannan abubuwan da nake cewa akwai matsalar, su matan sun ƙi yadda, sun ƙi faɗakuwa, sun ƙi gane cewa wato abin da ake gaya musu haka ne. Kuma ba komai yake kawo wannan ba sai ɗamsul basirati, toshewar basira irin taku. Mun sha maganan nan, aure yanzu ba maganan wani wai uwar tsiya ba ce, kayan gabas, ibada ne aure. Kar ki ɗauke shi ki tambara shi ke dole sai kaza sai kaza. Ina maimaita wannan kamar wallahi ba sa ji. Mace ta zo ta haɗa ka da Allah da girman Allah, malam ka sama min miji. Suka haɗa ta da maza sama da biyar, sama da shida, dukka ba su yi mata ba. Akwai wanda take jira. Ni shi yasa ma nake cewa ni na zan daina ma wannan matsalar, saboda matsala ce ba ƙarama ba. Aure ne kawai suke so na cashkewa, na cashewa, na garari. Ba aure ibada ba, aure ake so na garari, aure na sha'awa shi ake so mata suke so. Duk da wannan problem ɗin da ake faɗi na maza, wallahi al'azim mata su ne a gaba wajen problem. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu gaya mu kanmu gaskiya. Maza da nasu ba ba nasu ba ba su ba na ce a'a ba, ba ina bakin ɗin maza ba ne. Amma in dai wajen maganar aure ne, wajen yaudara, mace ka amince mata, ka yadda da ita 100%.
Tana nan ita kuma da nata wanda ta ajiye a gefe. Kai ɗan kai ta saniyar tatsa ne. Wannan ya zo a ce kaza, wannan ya zo a ce kaza. Iyaye, mu shiga hankalinmu, mu duba, mu gane inda ruwan yake zuba. Shi yasa ake so ka samo uwa ta gari. Idan ka samo uwa ta gari, za ka samu 'ya'ya na gari. In ka samu wato uwa ta gari, ita za ta ɗora waɗannan 'ya'yan naka mata a kan turba ta gari. Ba za su zama da uwar da 'yar duk sun zama kan ba komai ba. Uwar ta iyar ta kawo magana, uwar ta zauna a kai, ba za ta yi mata faɗa ba, ta ja mata kunne ga yadda ake harkar rayuwa, ga yadda ake zaman aure, gashi babu. Sai dai a haɗa kai da uwa da 'ya ai ta abubuwa. Kai matsayinka na uba kana cikin gida duk baka san abin da ke faruwa ba. Wannan da shi ke faruwa a gidajenmu, kowa ya sani, ba wani abu ne ɓoyayye. To ba tarbiyya ba addini. Idan ko ba tarbiyya ba addini, an dingi samun kwamacala kenan. To dole sai mun dawo mun natsu in muna son mu samu abin da muke so. Mu yi aure ibada, kar mu yi aure al'ada. Muna muku fatan alkhairi. Bari mu bakku a nan. Matsalolin da na faɗa na ce a gyara, ba lallai sai na fito da abin da ya faru ba kaza kaza. A gyara, a gyara, mu gyara mu samu nasara. Allah shi datar da mu. Ma'assalam.